Subscribe, kana ka danna ƙararrawa don samun wato ainihin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
To fa mai sauraro, labarai da mudumin su. Ashe wannan shine babban dalilin da wato jarumi Ado Gwanja ya saki matarsa, yayin da ya kasa jure wannan abin da yake ta cinsa a zuciya, yayin da yanzu ya maka ta a kotu, yanzu suna cikin shari'a. To mai sauraro, muna tare cikakken bidiyon abin da ya faru an ya kai shi ya saki wannan matar tasa. To mai sauraro, dan gaskiya ko ni ne abin da zan aikata kenan. To mai sauraro, kanin labaran ku saurara kafin cikakken batun, bari mu dan je talla mu dawo. Mun gode.
Barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Domin samun zafafan labarai, taho da gudu zuwa ga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Samu guri ka zauna ka karkaɗa kunnuwanka. Mun gode.
To fa mai sauraro, barkanmu da dawowa. Barkanmu da mu da ku da sake saduwa cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su. Kamar dai kullum yadda wannan tasha ta mu ta ku da saba kawo muku wato ainihin zafafan labarai. So yau ma wannan tasha ta mu ta ku mai albarka mai suna Arewa Unity TV ta leka ta leko wani zazzafan batu ne na wato tsakanin Ado Gwanja da wato matarsa, yayin da asiri ya tonu ya bayyana komai a akan abin da ya faru har ma yasa ya suke ta. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan batu a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To mai sauraro, kafin mu je ga cikakken bidiyon kai tsaye, mai sauraro, muna da buƙata musamman zuwa gare ka mai sauraro, dan Allah, idan wannan wato shine ainihin zuwanka na farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Arewa Unity TV, ka samu hannunka mai albarka ka danna mana wato ainihin subscribe, kuma kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Nan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To fa mai sauraro, ashe abin da yasa iske ta yayin da take cewa ita in dai zai ci gaba da yin waƙa, mai sauraro, gaskiya ba ta iya zama da shi ba, yayin da ya ga shi kuma waƙa da ta ci abinci, shi yasa abin da ya suke kenan. Mai sauraro, mun gode.